Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. A cikin labaran namu na yau, za mu diba akan wani labari daga jaridar ESPN da ya bayyana cewa wasu gungun magoya bayan ƙungiyar Atletico Madrid sun yi ma Vinicius Junior waƙa inda suke kiransa Vinicius Chimpanzee. Kalmar chimpanzee dai sunan wani biri ne. Sannan kuma za mu diba akan kalaman ɗan wasa Joao Cancelo na ƙungiyar Barcelona. Sannan kuma za mu diba game da kalaman ɗan wasa Joao Felix, shi ma na ƙungiyar Barcelona, game da wasan da ƙungiyar Barcelona ta doke ƙungiyar Atletico Madrid. Sannan kuma za mu diba kan wani rahoto game da Jamal Musiala sakamakon zawarcin da ƙungiyar Manchester City da Liverpool suke yi wa ɗan wasan. Sannan kuma za mu ji kalaman ɗan wasa Leny Yoro, ɗan wasan da ƙungiyar Real Madrid take son ɗauka, shi ma ya yi kalami ɗan wasa. Da farko dai za mu fara da rahoton ɗan wasa Vinicius Junior, inda za ku ji cewar a ranar Alhamis gasar La Liga ta tabbatarwa da jaridar ESPN cewa za ta kai rahoto ga ofishin gabatar da ƙara na ƙasar Sipaniya sabida mummunar wariyar launin fata da ya faru daga rukunin magoya bayan ƙungiyar Atletico Madrid. La Liga ta ce ana rera waƙa da taken Vinicius Chimpanzee, wato ɗan wasan gaban ƙungiyar Real Madrid Vinicius Junior. Kuma tabbas wariyar launin fatar yana ta yaɗuwa a wani faifan bidiyo da ake yawo da shi a shafukan sada zumunta. Cin zarafi na wariyar launin fatan ya bayyana ne daga magoya bayan da suka taru a wajen filin wasa na Metropolitano kafin wasan da ƙungiyar Atletico Madrid ta kara da ƙungiyar Inter Milan na gasar cin kofin zakarun Turai a ranar Larabar da ta gabata. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Turai, wato FIFA, za ta ɗauki mataki bayan da lamarin ya faru a harabar filin wasa na ƙungiyar ta Atletico Madrid. La Liga ta ce za ta kai rahoton waƙoƙin ga ofishin masu gabatar da ƙara da suka ƙware wajen magance aikata laifukan ƙiyayya da nuna wariyar launin fata. Ga dai cikakken rahoton da gasar ta La Liga ta ce. Rahoton ya ce La Liga ta himmatu sosai wajen tabbatar da cewa ƙwallon ƙafa wuri ne da babu ƙyama, kuma za ta ci gaba da bibiyar duk wani hali na wariyar launin fata haɗe da luwaɗi da tashin hankali da nuna ƙiyayya, cewar gasar La Liga ga jaridar. Ta ɓangaren ɗan wasa Vinicius kuma, wanda yake fuskantar cin zarafi na wariyar launin fata tun lokacin da ya koma ƙungiyar Real Madrid ta ƙasar Sipaniya shekaru 5 da suka wuce, ya yi magana kan lamarin a kafar sada zumunta a ranar Alhamis, kuma ya kai ƙara kai tsaye ga hukumar UEFA, inda ɗan wasan ya ce, "Ina fatan kun riga kun yi tunani game da yadda za ku hukunta su, domin abin yana faruwa ne har a wasannin da ban halarta ba." La Liga ta gabatar da ƙorafe-ƙorafe da dama ga hukumomi kan cin mutuncin wariyar launin fata da ake ma ɗan wasan da kuma rera waƙoƙi da magoya bayan gasar La Liga suke yi wa ɗan wasan Vinicius Junior. Rahoton ya ci gaba da cewa an tuhumi mutane uku da yin kalaman wariyar launin fata ga ɗan wasan mai shekaru 23 a lokacin wasan La Liga da ƙungiyar Real Madrid ta kara da ƙungiyar Valencia a watan Mayun shekarar 2023, kuma Vinicius Junior ya ba da wata shaida ta hanyar bidiyo kai tsaye a wancan lokacin. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Brazil, wato CBF, da gwamnatin ƙasar sun buƙaci mahukuntan ƙasar Sipaniya da su ɗauki mataki kan hare-haren wariyar launin fata kan Vinicius Junior. A watan Oktoba dai, gasar La Liga ta fitar da wani tsari na lura da ƙyama a shafukan sada zumunta a matsayin wani ɓangare na yaƙi da wariyar launin fata, inda shugaban gasar La Liga Javier Tebas ya amince cewa ɗaya daga cikin gazawarsa shine rashin gano wasu matsalolin wariyar launin fata tun farko da ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sipaniya ke da shi. A ranar 26 ga watan Maris, ƙasar Spain za ta karɓi baƙuncin ƙasar Brazil a filin wasa na Santiago Bernabeu, mallakin ƙungiyar Real Madrid kenan. A wasan za a buga wasan sada zumunta na ƙasa da ƙasa domin wayar da kan jama'a game da wariyar launin fata. Wannan rahoto kenan daga jaridar ESPN dangane da waƙoƙi da aka rera ga ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid Vinicius Junior, inda wasu gungun magoya bayan ƙungiyar Atletico Madrid suka dinga kiransa da Vinicius Chimpanzee a wasan da ƙungiyar Atletico Madrid ta fitar da ƙungiyar Inter Milan a gasar zakarun Turai. Za mu tsaya mu gani shin gasar La Liga za ta yi nasarar kai ƙorafin ga ofishin ansar koke na gasar La Liga ko ba za ta samu nasara ba. Rahoto na gaba kuma da zamu diba shine rahoto daga jaridar ESPN wanda ya bayyana cewar ɗan wasan ƙungiyar Barcelona Joao Cancelo ya tabbatar da cewa yana fatan ya zama ɗan wasan ƙungiyar Barcelona na dindindin idan zaman aronsa ya ƙare a ƙarshen kakar wasanni ta bana. Cancelo dai zai shafe kakar wasa ta bana tare da ƙungiyar Barcelona, ko kuma mu ce zai da shafe kakar wasanni ta bana tare da ƙungiyar Barcelona akan yarjejeniyar da bata haɗa da siyansa bana dindindin, duk da cewa ƙungiyar Barcelona ta bayyana ƙarara tun a farkon kakar wasa cewa suna fatan ɗaukar ɗan wasan na dindindin a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ɗan wasan wato Joao Cancelo ya yi fira da jaridar La Gazzetta dello Sport lokacin da Barcelona za ta fafata da ƙungiyar Napoli a gasar zakarun Turai kenan. Cancelo ya bayyana cewa yana son ƙungiyoyin biyu su amince da yarjejeniyar tasa, wato Cancelo yana fatan ƙungiyar Manchester City da ƙungiyar Barcelona su tattauna game da batunsa wanda zai sa ya koma ƙungiyar Barcelona na har abada ko mutum na dindindin. Ɗan wasan ya ce, "Na yi sa'a na buga wasa a manyan ƙungiyoyi, ina matuƙar alfahari. Ban san komai ba game da rayuwar ƙwallon ƙafa ta ta gaba ba, amma ina so in zauna a nan Barcelona. Na girma ina sha'awar Ronaldinho a matsayin abin koyi a gare ni a ɓangaren ƙwallon ƙafa. Abin alfahari na shine sanya wannan rigar ta ƙungiyar Barcelona da na yi." Kwantaragin Cancelo dai da ƙungiyar City zai ƙare zuwa shekarar 2027, amma kocin ƙungiyar Manchester City Pep Guardiola a lokacin baya ya yi wani jawabi inda ya bayyana cewar zai bar kowane ɗan wasa ya bar ƙungiyar idan har ɗan wasan yana son tafiya. Idan muka yi la'akari da wannan magana ta kocin, hakan ya sa jaridar ESPN take tunanin Manchester City za ta iya rabuwa da Cancelo in aka yi la'akari da kalaman kocin kenan. Amma matsalar shine ƙungiyar Manchester City bata shirya rabuwa da Cancelo a kyauta ba, ma'ana bata shirya barin sai kwantaragin sa ya ƙare sannan ya bar ƙungiyar ba. Jaridar Mundo Deportivo ita kuma ta yi tsokaci a kai inda ta ce a kwanan nan ta bayyana cewa ƙungiyar Manchester City za ta iya neman kusan fam miliyan 26, wanda idan aka yi la'akari da matsalolin kuɗi da ƙungiyar Barcelona ke ciki zai iya zama babbar matsala ga ƙungiyar Barcelona domin biyan wannan kuɗin. Wakilin ɗan wasan wato Jorge Mendes ne aka ɗora wa alhakin nemo mafita akan halin da ƙungiyar Barcelona da Joao Cancelo da kuma Manchester City suke ciki akan wannan batu. Yanzu kuma za mu diba rahoto na gaba inda ƙungiyar Bayern Munich take son ci gaba da riƙe ɗan wasanta sabida huro wuta da ƙungiyoyin Ingila suke akan ɗan wasansu wato Jamal Musiala, inda ƙungiyar Manchester City da ƙungiyar Liverpool ke huro wuta domin ganin sun ɗauki ɗan wasan. Ga dai yanda cikakken rahoton yake daga jaridar Sport. Ƙungiyar Bayern Munich na son ƙulla sabuwar yarjejeniya da ɗan wasan gefenta wato Jamal Musiala sakamakon zawarcin da yake samu daga ƙungiyar Manchester City da ƙungiyar Liverpool daga jaridar Sport. Ɗan wasan mai shekaru 21 yana da yarjejeniyar da za ta ƙare da ƙungiyar Bayern Munich a shekarar 2026, amma duk da haka rahoton ya nuna cewa ƙungiyar ta Bayern Munich na duba burin tsawaita wannan yarjejeniyar domin ganin ta daƙile sha'awar da yake samu daga wasu wuraren. Musiala tare da ƙungiyar ta Bayern Munich a kakar wasa ta bana ya zura ƙwallaye 12, sannan kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye 7 a gasar, kuma ya ja hankalin manyan ƙungiyoyin Turai da dama, wanda hakan ya sa Bayern Munich ɗin ta yi sha'awar bayar da ingantacciyar kwantaragi ga ɗan wasan na Jamus. Ƙungiyar Liverpool na shirin rabuwa da Mohamed Salah a kakar wasa ta bana, inda ɗan wasan na ƙasar Masar ya ja hankalin wata ƙungiya a gasar Saudi Arabia, wanda hakan zai sa Liverpool buƙatar neman wanda zai maye gurbin ɗan wasan mai shekaru 31. A halin yanzu ƙungiyar Manchester City kuma za ta iya kasancewa ɗaya daga cikin zaɓuɓɓukan ƙungiyoyin gasar Premier League da za su iya ɗaukar Musiala, yayin da ya rage saura shekaru 2 kwantaraginsa ya ƙare tare da ƙungiyar Bayern Munich.
Ita kuma ƙungiyar ta Bayern Munich za ta buƙaci a biya ta kuɗi mai tsoka kan tsohon matashin ɗan wasan na ƙungiyar Chelsea. Shi ma yanzu za mu tsaya mu gani, shin ƙungiyar Liverpool ko ƙungiyar Manchester City, wace ƙungiya ce a ciki za ta samu nasarar ɗaukar Jamal Musiala? Amma kuma idan muka yi diba da halin da ƙungiyar Bayern Munich take ciki na rashin nuna hazaƙa da ƙarancin 'yan wasa, bai kamata a ce ta saki haziƙin ɗan wasa kamar Jamal Musiala ba. Wannan tsokaci ne daga gare ni, ni Muhammad Manir Ismail. Yanzu kuma rahoto na gaba da zamu diba daga dai ƙungiyar ta Liverpool, inda rahoton yake cewa ƙungiyar ta Liverpool ita ce ƙungiya ta baya-bayan nan da ke nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar Borussia Dortmund, wato Donyell Malen. Malen mai shekaru 25 ya zura ƙwallaye 13 kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye 5 a wasanni 33 da ya buga a kakar wasa ta bana. Kuma ya ɗauki hankulan ƙungiyoyi, cikin ƙungiyoyin akwai ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Manchester United haɗe da ƙungiyar Liverpool. Ɗan wasan na ƙasar Netherlands ya fara taka leda a ƙungiyar Ajax kafin ya koma ƙungiyar Arsenal a shekara ta 2015, amma ya bar ƙungiyar shekaru 2 bayan ya fara bugawa ƙungiyar farko wasa ta Arsenal. Rahoto na gaba kuma da zamu diba shine matashin ɗan wasan baya da ƙungiyar Real Madrid take nema, wato Leny Yoro. Shi fa da kansa ya yi magana, kuma maganar da yanzu za mu ba ku ita a bayyane. Ga dai cikakken rahoton. Mai tsaron baya Leny Yoro ya shaida wa kulob ɗinsa na Lille cewa yana son bugawa ƙungiyar Real Madrid wasa. Rahoto daga jaridar Marca, kuma wannan rahoton ya bayyana ne a ranar Lahadi. Rahoton ya ci gaba da cewa ɗan wasan bayan na tsakiya mai shekaru 18 yana fuskantar matsin lamba kan ya sabunta kwantaraginsa a ƙungiyar ta Lille, wanda zai ƙare a watan Yunin shekarar 2025. Amma ɗan wasan ya ƙi amincewa da buƙatar ƙungiyarsa, wato Lille, na ƙara mata kwantiragi. Ƙungiyar Real Madrid za ta yi niyyar biyan Euro miliyan 30 zuwa Euro miliyan 40 kan Yoro, inda wasu rahotanni suka bayyana cewa ƙungiyar Lille tana son a biya ta Euro miliyan 100 domin raba gari da ɗan wasan. Rahoto na gaba kuma rahoton da ya shafi tsohon ɗan wasan ƙungiyar Arsenal ne, wato Olivier Giroud, inda yake cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar AC Milan Olivier Giroud yana sha'awar komawa gasar Major League Soccer a ƙarshen kakar wasa ta bana idan kulob ɗinsa na ƙasar Italiya, wato AC Milan, ya ƙi tsawaita kwantaraginsa. Ɗan wasan da ya yi wannan hira ne da jaridar ESPN. Rahoton ya ci gaba da cewa Olivier Giroud mai shekaru 37 shine wanda ya fi kowa zura ƙwallo a raga a ƙasar Faransa da ƙwallaye 56, kuma ya shafe shekaru 3 a ƙungiyar ta AC Milan, wanda kuma ya taimaka wa ƙungiyar ta lashe gasar Serie A ta shekarar 2022. Ɗan wasan gaban yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta AC Milan har tsawon kakar wasa ɗaya mai zuwa, bayan da ya ci gaba da zura ƙwallaye a kakar wasa ta bana da ƙwallaye 12 a wasanni 25 na gasar da ya buga, amma yana sha'awar komawa gasar MLS, wato ƙasar Amurka kenan, idan haƙarsa bata cimma ruwa ba. Olivier Giroud da tsohon ɗan wasan ƙungiyar Arsenal ne. Yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar AC Milan, amma har yanzu ƙungiyar ta AC Milan ba ta da yaƙinin cewa za ta ci gaba da riƙe shi. To shi ya saka shi kuma ɗan wasan yake son komawa gasar MLS ta ƙasar Amurka kenan idan har ƙungiyar ta AC Milan ba za ta tsawaita kwantaraginsa ba. Sai kuma rahoto na gaba da zamu diba shine dangane da ɗan wasan ƙungiyar Barcelona, wato Joao Felix, inda ɗan wasan ya yi wasu maganganu dangane da magoya bayan ƙungiyar Atletico Madrid bayan wasan da suka doke ƙungiyar da ci 3-0 a ranar Lahadi. Rahoton ɗan wasan da ya fito daga jaridar ESPN dai, ga dai cikakken rahoton. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar Barcelona Joao Felix ya shaidawa jaridar ESPN cewa shi ba mutumin banza ba ne, kuma magoya bayan ƙungiyar Atletico Madrid ba su san cikakken labarin ba bayan da aka yi masa ba'a lokacin da yake buga wasa a gidan ƙungiyar Atletico Madrid, wato Metropolitano, a ranar Lahadi. Felix da yana zaman aro a ƙungiyar Barcelona a yanzu, amma dole ne ya koma ƙungiyar Atletico Madrid a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma ɗan wasan shine ya zura ƙwallo ta farko yayin da ƙungiyarsa ta Barcelona ta samu nasarar doke ƙungiyar Atletico Madrid da ci 3-0, kuma abin da ya ba su damar haurawa zuwa matsayi na biyu kenan a gasar La Liga.
Rahoton ya ci gaba da cewa magoya bayan ƙungiyar sun ƙona wata riga mai ɗauke da sunan Joao Felix, sannan sun lalata wata alama a wajen filin wasa na Atletico Madrid mai ɗauke da nau'in Joao Felix. Ɗan wasan da kansa bayan wasan ya ce, magoya bayan suna kallon wasan amma ba su san ainihin abin da ke faruwa a cikin wasan ba, domin abokan wasana na ƙungiyar Atletico Madrid sun san komai, kuma kamar yadda kuka gani ina zaune lafiya da abokan wasana. Na tsaya magana da Samuel Lino da Thomas Lemar yayin da kowa daga cikinsu, wato abokan wasan nawa na ƙungiyar Atletico Madrid, suka zo suka rungume ni kuma suka yi magana da ni, kuma kowa daga cikinsu ya tambaye ni halin da iyalina ke ciki. Ba ni da wata damuwa a kansu kuma ba su da wata damuwa a kaina. Amma a ƙarshe ni ba mutumin banza ba ne ba, amma na fahimci magoya bayan ƙungiyar da kyau saboda ba su san komai ba. Joao Felix mai shekaru 24 ya koma ƙungiyar Atletico Madrid ne kan kuɗi mafi tsada a tarihin ƙungiyar ta Atletico Madrid, wato Euro miliyan 120, daga ƙungiyar Benfica a shekarar 2019, kuma ya shafe rabi na biyu na kakar wasan da ta gabata a matsayin aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kafin ya koma Barcelona a bazarar da ta gabata kan yarjejeniyar aro na tsawon kakar wasa ɗaya. To jama'a, labaran namu a nan za su dakata. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Idan kuka daure kuka danna mana alamar subscribe, mun muku alƙawari za mu ci gaba da kawo muku labaran ƙwallon ƙafa da ɗumi-ɗumin su.